A shekarun 1990s da farkon shekarun 2000, akwai wata mata mai safarar miyagun ƙwayoyi da ta mamaye gaba ɗaya ƙasar. Ita ce sarauniya a wannan harkar, ko gwamnati ba ta iya tanka mata, bare wani dillali mai neman ya rayu cikin aminci. Sunanta Toyin Ebira, kuma ga yadda labarin yake. An haifi Toyin Ebira a Mushin a shekara ta 1963. Ta halarci Riga Memorial Girls School, amma ta bar makaranta tana JSS 2 saboda tana son ta yi rayuwar 'yanci da kuɗi. Ba a haife ta cikin arziki ba, amma ta ƙudurci aniyan cewa sai ta yi kuɗi ko ta halin kaka. Don haka ta fara rayuwa kamar wani sauran masu neman na kansu a kasuwannin gari, tana sayar da kaya, tana siyar da sigari. Amma a bayan wannan sana'ar, ita ce babban mai safarar miyagun ƙwayoyi mai haɗarin gaske wanda babu wanda ya sani. A 1993 ta samu babban cinikinta na farko ta hannun wani mutum mazauni London mai suna Fatai. Fatai yana bata cocaine ta kai wa wasu mutane. Bata san me a cikin wannan package ba, shi kawai ya ce mata maganin doki ne a cikin wannan package. Toyin tana kaiwa kuma tana ci gaba da kaiwa ba tare da an kama ta ba. A lokacin da ta gano miyagun ƙwayoyi ne take riƙe da shi kuma take safaran shi, ta riga ta tara kuɗi daga wannan harkar, don haka ba za ta iya dainawa ba. Lokacin da Fatai ya mutu a 1993, Toyin ta karɓi harkar kuma ta zama ɗaya daga cikin masu network mafi girma a cikin wannan harkar gaba ɗaya. Tana da couriers nata, hanyoyin logistic, passport na bogi da kuma mutane daga filin jirage wanda suke taimaka mata wajen safaran daga Lagos har zuwa London, har zuwa a kai ta Chicago. Ita ke da iko a gaba ɗaya wannan gurin. A wasu lokutan tana amfani da nakasassun 'yan wasa wajen safarar wayannan miyagun ƙwayoyin. Wasu na ɓoye wayannan ƙwayoyin cikin kujerun guragu, wasu kuma suna haɗiyewa a jikinsu, idan suka je kai mu wannan mutumin sai su amar su ce su bashi. A 1996 aka kama wasu 'yan wasan Paralympics guda biyu daga 'yan Najeriya, kuma suna safarar miyagun ƙwayoyi zuwa gasar Atlanta Games. Kuma wannan lokacin da aka bincike su, aka kalla cewa wannan kayan suna da alaƙa da Toyin Ebira wanda take garin Lagos. A gaban jama'a an santa ne da siyar da kayan sawa, amma a bayan fage ita ce sarauniyar safarar miyagun ƙwayoyi mafi haɗari a duk faɗin Najeriya. A watan Disamba 1997 aka kama ta da kilo 5 na cocaine, amma bayan an same ta da laifi sai aka yanke mata hukuncin shekaru 5 a gidan yari. Bayan shekaru 2 a 1999 aka sake ta, ta dawo gida. Ta dawo ne kamar wata sarauniya wanda ta je yawon buɗe ido, babu wani abun da ya ƙara faruwa. Ta ci gaba da safaran wannan miyagun ƙwayoyin har zuwa 2002, lokacin da aka sake kama ta da wrapper 72 na hodar Iblis tana ƙoƙarin shigar da su ƙasar America. An kama ta, daga baya aka sake ta ba tare da an yanke mata hukunci ba, kuma kowa ya fahimci cewa tabbas wannan tana da iko da gwamnati. Zuwa 2010 NDLEA ta sake bayyana ta a matsayin wacce ake nema, wanted, bayan an kama wani mai safarar miyagun ƙwayoyi, sannan ya bayyana cewa ita ce supplier sa. Ya tabbatar da cewa gaba ɗaya wayannan ƙwayoyin ta hannunta suke fita. Har yanzu ba a kama ta ba kuma ba a tsare ta ba, tana ci gaba da wannan harkar, babu wanda ya taɓa ta har zuwa ƙarshen shekarun 2000, lokacin da aka gano cewa tana fama da cutar ovarian cancer. Daga nan ta yi shiru, ta je ta fara jinyar ta har zuwa ranar mutuwanta a 2019, tana da shekaru 56 a wannan lokacin. Toyin Ebira ta gina wani babban daular safarar miyagun ƙwayoyi wanda ta tsere daga hannun gwamnati. Har zuwa yanzu ana kallonta a matsayin ɗaya daga cikin mata mafi ƙarfi ko masu cike da tasiri a gaba ɗaya gwamnati wanda ake danganta su da safarar miyagun ƙwayoyi a gaba ɗaya Najeriya. Idan ka ji daɗin wannan labarin, kai follow ina, kai repost na wannan bidiyon. Sannan idan labari na gaba kana son ne in kawo shi akan ku na Najeriya, ka mun comment da Najeriya a comment section. Idan kuma kana son labarin miyagun ƙwayoyi, miyagun laifuka da sauransu, ka mun comment da crime stories. Follow for more and repost this video.